Zai kasance ya samu baya gaban sa baya. So wannan yakan kawo wannan kaɗan daga ciki da kuma hanyoyin da za a bambance wannan sihiri kenan. Akwai sihiri na gaba, shine sihirin takhil, kuma wanda kusan shine sihiri na ƙarshe a wannan shiga ta muku wannan bidiyo namu, shine takhil. Abin da suke da takhil shine kamar rufa ido. So rufa ido yakan faru, yakan zo ne dama ba dalili, kwatsam mutum zai zo ya ce muku. Sannan yakan zo ne mutum za a sa ku yi ta'ajjabi, wato a sa mutane mamaki, a sa mutane mamaki, hankalin su gefe suna ta mamaki ta yaya kaza zai faru, kare sai a yi musu wannan abun. Sannan za a gusarwa da mutum hankalinsa ne ta faruwan abun har sai abin ya faru, sai kuma ya me ya faru ne. Yakan zo ne mutum zai iya zuwa kana da wani abu, sai wani ya zo zai sayi shi kawai, ko kuma wani ya zo ci kai kawo abin da ke hannunka kawai, sai ka ɗauka ka bashi. Sai bayan ya tafi kuma sai hankalinka ya dawo, sai ka to ina kaza na, sai ka kama kuka ko ka kama duba dubi. Mutum zai iya sai dabba a kasuwa, ya taho da kuɗin sa, kawai wani ya zo ci kai kawo kuɗin nan, kawai sai ɗauka sai ya riƙa wasu kuɗin sai ta wuto. Wannan yakan faru da takil kenan. Ko mutum ya ce maka bari zai shiga ta bakin dabba ya fita ta bayan ta, sai kamar shiga ta bakin dabba, ko kuna nan kun saki baki, shi kuma can ba inda ya dina kallon ku. To kaga wannan an rufe mutane idan mutane idanun su kenan. Sannan sai abin da akwai abin da yake talent haka, wani abu ne wanda mutum shi yana yin wasu abubuwa kuma bayan yadda aka san su, ko yana abubuwan da ba a san su ba ko ba a saba yin su ba, shi zai iya yi. To wannan talent ne, abu ne wanda ba kowa Allah ke ba mutane, kowa da irin nasa yadda Allah ba shi. Sannan akwai abin da yake faruwa ta hanyar training, yawan yi, mutum yana yawan yin abu har ga iya. Misali mutum ne yana yawan yin training na ƙwallo, sai ga kwari ya iya ƙwallo, to wannan talent ne, sai ya kai wani abu ko mutum yana wani abu daban, sai ga ya kwari ya iya shi, to wannan training ne yake kawo. Ko kuma skills da mutum ya je wani wuri ko wasu abubuwa daban-daban, ya yi wannan, yi wannan, yi wannan, ta hanyar yin wannan abin da ya je ko ya koya masa ya koya. To wannan abubuwa ne da za a iya bambance su da kuma waɗannan sihiri, saboda akwai misali akwai abin da za a ce got talent. A got talent akwai takhil, a kula sosai, saboda got talent yawancin sa wasu takhil ne, wasu kuma talent ne suke ba da shi ne. Mutum da ya zo ce muku zai abu, wasu za su faɗi sai tsafi ne, wani kuma misali American Got Talent ko British Got Talent, Nigerian Got Talent, Egyptian Got Talent. So duk abubuwa ne wanda za a zo a yi su, mutum zai zo ya ce muku zai kaza, sai mutane su buɗe baki sai mamaki, sai ya yi kaza, duk sai ga gaba ɗaya da wani abu. So tsafi ne kawai, sai ta kai ne rufa idan an rufe idanun mutane, ba abin da yake aure da yake tsaye, so an riga an rufe idanun mutane ba su gani ba. Sannan sai shi wani akwai kuma waɗanda training ne suke zuwa da shi za su yi. To waɗanda za a bambance su ta hanyar fahimtar su da yadda abubuwa suke faruwa. Wannan shine ƙarshen wannan bayani a taƙaice na alaƙar sihiri da kuma cutukan zamani a cikin wannan tasha ta mutu ta Hausa Chemist, Hausa Chemist TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.